العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 81 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al'asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 4 ga wata na 5, hijira tana da shekara 1445, daidai da 17 ga watan 11, miladiya 2023. Idan ba manta ba, a yau za mu tashi sabon babi. Mala ce babul mawaqit, babin da za a yi bayani game da miƙati na aikin hajji. Almawaqit jam'i ne na almiqat, wanda shi wannan miƙatin muna da iri biyu ne. Akwai almiqat az-zamani, wato lokaci, wani zamani keɓantacce wadda shari'a ta iyakance wanda a cikin shi ake aikin hajji. Wannan shine almiqat az-zamani, miƙati na zamani, wato lokaci wanda shari'a ta keɓance wanda ake zuwa a yi aikin hajji a cikin shi, kamar yadda Allah ya gaya a Ƙur'ani a Suratul Baqara: alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji watanni ne sanannu, watanni ne waɗanda suke sanannu. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa watannin musuluncin nan da Allah ya ce sanannu ne, wata farko shine watan Shawwal da Zulqa'da, sai Zulhijja shine na uku. Watan Zulhijja ɗin nan, abin da malamai ke tattauna a cikin shi shine, bayan duk sun yi ittifaki cewa da Shawwal da Zulqa'da suna cikin watannin aikin hajji, Zulhijja yana ciki, sai dai gaba ɗayan shi ne tun daga harko har ƙarshe, ko ko iyakacin kwanakin shi 10 na harko da abin da ya kama da wannan shine yake watanni na aikin hajji. An fahimci wannan? Wanda abin da mafi yawan malamai suke a kai shine shi Zulhijja kwanakin shi 10 na harko su ne cikin ashhurul alhajj, wanda in ba a cikin waɗannan watanni ba, a sahihiyar magana, ko ka ɗauki haramar aikin hajji ba ta ɗaukuwa. An fahimci wannan? Kamar yadda ka san a cikin azumin Ramadana ba ka zuwa a cikin watan Shawwal ka ce kai za ka yi azumin Ramadana a ciki kuma ba ramko ba, ko ka zo cikin watan Rajab ka ce a lokacin za a yi azumin Ramadan kuma ba ramko ba, ba zai yiwu ba, saboda lokacin da shari'a ta samai bai yi ba. To haka watannin aikin hajji, idan dai ba watannin nan ba suka kama, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, ko da mutum ya ɗau haramar aikin hajji ba za ta kullu ba. An fahimci wannan? To wannan miƙati na zamani kenan. To muna da abin da ake kira almiqat almakani, shine wuraren da aka iyakance wanda mutum yake zuwa a can ya ɗauki harama a cikin waɗannan aikin hajji. Kamar ba ko ina ba ne aka saki aka buɗe ƙofa cewa duk inda kake kawai ka ɗauki harama. A akwai wurare wanda shari'a ta iyakance, mutanen da ke ɓangare kaza za su zo wuri kaza su ɗauki miƙati, wanda suka bullo daga wuri kaza za su ɗauki harama a wuri kaza. Wannan shi ake ce ma almiqat almakani. Ba kamar irin sallah ba ce wanda duk garin da kake za ka yi sallah, a duk inda ka ga dama za ka yi sallah, ko da a cikin daji ne, ko da babu masallaci misali. An fahimci wannan? To waɗannan wuraren da ake ɗaukar haramar aikin hajji, to su ne hadisai malam zai kamo na masu bayanin waɗannan wuraren. An fahimci wannan? Malam ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an garbo daga Abdullahi ɗan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam waqata li ahli Madina, ya sanya ma mutanen yankin Madina su ringa ɗaukar Su rinka ɗaukar haramarsu Zal Hulaifa, a wurin da ake kira Zul Hulaifa. Kenan duk wanda yake ɗan Madina ne ko wanda zai biyo ta kan wannan miƙatin, to in ya zo Zul Hulaifa, to a nan zai tsaya ya ɗauki haramar shi. An fahimci wannan? Wali ahli Najdin Qarnal Manazil, mutanen Najdu kuma wurin da ake kira Qarnul Manazil, a nan suke ɗaukar haramarsu. Idan aka ce mutanen Najdu, ya shahi tun daga yankin Iraki har zuwa yankin Hijaz, gabas da yamma. An fahimta? Sannan kuma daga ɓangaren Yaman, tun daga Yaman har zuwa Sham, ɓangaren kudu da arewa kenan. Wannan shine yankin Najdu. To duk mutanen da suke wannan wurin, ko waɗanda in hanya ta ɗauko su za su na hajji ta nan suke biyowa, to nan suke ɗaukar ihrami. An fahimci wannan? Wanda saba ma shari'a ne ya zamanto ga wurin da ya kamata ka ɗauki harama ka tsallaka shi. An fahimci wannan? Wannan saba ma shari'a ne. Shi yasa al-Imamu Malik rahimahullah, wani ya zo wajen shi ya ce, ya imamana, ya ce ni ina ganin haraman nan daga masallacin Annabi zan ɗauke ta alaihi salatu wassalam. Ya ce a'a. Imam Malik ya ce mishi a'a, Annabi cewa ya ka ɗauka alaihi salatu wassalam daga Dhul Hulaifa. Ya ce inna ma hiya amyalun aziduha, waɗansu 'yan kiluluwa ne zan ƙara, ba wani abu ne ba. An fahimci wannan? Ya ce mishi in kai haka ka nuna kenan ka yi Annabi kwaɗayin alkhairi alaihi salatu wassalam, ko ka yi Annabi ilimi, ko ka yi Annabi sanin abin da ya dace. Inda ya ce ka ɗaukan nan, nan ya kamata ka ɗauka. An fahimci wannan? To wala Allah malam zai zo ya kawo muna a gaba hukuncin mutum da ya tsallaka wannan miƙatin, menene a kan shi? A na tsallaka mutanen Sham. Wali ahli Shami, haka mutanen Sham miƙatunsu shine Aljuhfa, wurin da ake kira Juhfa. Wali ahli Najdin, mutanen Najd kuma Qarnal Manazil, wurin da ake kira Qarnul Manazil. Wali ahli Yamani, mutanen Yaman kuma za su ɗauki miƙati daga Yalamlam. To ku tsaya ku ji larabci mai hikima. Sai Annabi ya ce hunna alaihi salatu wassalam, su waɗannan miƙatan da muka lisafa, lahunna, na su mutanen wurin ne, waliman ata alaihinna, da kuma wanda ya biyo ta kan miƙatotin, min ghairi ahlihinna ko min ghairihinna, na mutanen da ba 'yan garin ba. An fahimci larabcin? Hunna almawaqit kenan. Waɗannan miƙatan lahunna, na mutanen da ke rayuwa a wuraren miƙatotin ne. Kenan duk wanda ke rayuwa a Najdu, Karnul Manazil zai ɗauka. Mai rayuwa a Yaman, Yalamlam. Mai rayuwa a Sham, Juhfa. Mai rayuwa a Madina, Yalamlam. To hunna, su waɗannan miƙatan, lahunna, na mutanen da ke rayuwa a wurin ne. To wani zai iya tambaya ce, to ni ba ɗan garin ba ne, biyowa na yi ta garin. Sai ce waliman ata alaihinna, da kuma mutunan da ya biyo ta kan waɗannan miƙatotin, min ghairi ahlihin, da wanda shi ba wannan ɗan garin ba ne. An fahimci wannan? To sai Annabi ya ce mimman arada alhajja, na mutanen da suka nuhi yin aikin hajji, wal umara, da umara. Kenan wannan sai nuna cewa in za a yi umara ana ɗaukar miƙati, ana zuwa miƙati a ɗauka. In za a yi aikin hajji ana zuwa miƙati a ɗauki harama. Za ya zo gare mu abin da ya shahi mutanen Makka. To nan da ya ce mimman arada alhajja, na mutumin da yake son ya yi hajji. Taban in za ka je aikin hajji za ka ɗauki harama a miƙati, wannan wajibi ne. To amma za ka je Makka business, kasuwanci, ko za ka je ziyara, ko za ka je neman ilimi, sai ka tsaya ka ɗauki harama ko kawai za ka huce? Akwai malaman da ke cewa duk in za ka shiga Makka ka shiga da haramar umara. An fahimta? Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da Annabi ya ce mimman arada alhajja aw al-umara, Wanda da ya biyo kan waɗannan miƙatotin yana nuhin ya je ya yi aikin hajji ko umara. Amma wanda zai je kasuwanci ko zai je ziyara ko wata buƙata za ta kai shi, baya cikin waɗanda aka ɗora ma dole sai ya ɗauki harama. Wanda shi ne abin da wannan hadisin ke tabbatarwa. An fahimci wannan? Sai annabi ya ce to wa man kana duna zalika, wanda ya kasance a inda bai kai miƙati ba, wato miƙati yana baya. Kamar misali mutanen Madina Zulhulaifa suke ɗauka. Kaga in ka hito daga Madina zaka gamu da me? Zulhulaifa. To wanda shi kuma yana rayuwa ne a gaba ga Zulhulaifa, yaya zai ɗauki harama? Mutumin da yake gaba da Yalamlam ko Karnul Manazil ko Juhfa, sai annabi ya ce faman kana wa man kana duna zalik, wanda yake abin da bai kai miƙati, wato miƙati na bayan shi, shi yana gaba, famin haythu ansha'a, to ya ɗauki harama daga inda yake so ya hajji din. Wato daga nan inda yake to a nan yayi harama ya huce, ba a cewa sai ya koma baya. Hatta ahlu makkata min makka, har mutanen da ke rayuwa a Makka za su ɗauki harama a nan Makka za su ɗauki haramarsu. Amma wannan wace irin harama? Ta hajji. Mutanen Makka in za su ɗauki harama tun da hajji ne kawai a nan za su ɗauki ihraminsu. Amma in dai umara ce to sai sun hita daga harami, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda lokacin da suka zo aikin hajji tare da Annabi alaihi salatu wassalam, bayan da hajji ta samu uzurin da ya hana ta yin umara, sai ta ce ma Annabi yanzu kowa zai koma gida alaihi salatu wassalam, kowa ya yi hajji ya yi umara, ni kuma hajji kawai na yi. Sai Annabi ya ce an baki dama je ki umara. Sai ya ce ina Abdurrahman, wanda shine dan uwanta, muharrami kenan malam, karatunmu na jiya. Ya ce ka raka ta kuje wajen harami, ta ɗauko harama sannan ta dawo. Sai suka je Tan'im, ta je ta ɗauko harama ta zo ta yi umara. Da wannan sai malamai suka ce idan mutum zai yi haramar umara in yana a cikin Makka to sai ya hita harami. Haramin nan ko da ya je Tan'im ko ya je wani wuri wanda yake wajen harami ne, ba dole ba sai Tan'im, amma lalle sai ya hita daga harami. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi din. Tayyib, bayan wannan malai cewa an Aisha radiyallahu anha, an sake karbowa daga Aisha Allah ya kara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam waqata li ahli al-Iraq zata irq, ya sanya wa mutanen Iraki in za su ɗauki harama su ɗauka daga wurin da ake kira zata irq. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i. Wa asluhu inda Muslimin, aslin wannan hadisi ma yana cikin Sahihu Muslim min hadisi Jabir, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, illa anna rawiyahu shakka fi raf'ihi, sai dai marwaicin wannan hadisi ya yi shakku shin hadisin nan marfu'i ne ko ba marfu'i ba ne. Jabir, in kuka lura, in kana so ka fahimci aikin hajji da kyau a hadisance, to hadisin da ya yi kowane hadisi cikakken bayani game da siffar aikin hajji, ko in ce sahabin da hadisan suka yi kowa bayani game da aikin hajji, shine hadisan Jabir. Su ne ummul bab fil hajj. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin rahimahullah da ya rubuta littafin shi kan aikin hajji, i'timadin shi akan hadisin Jabir ne da riwayoyin shi da suka zo da abin da ya kama da wannan. Da haka Jabir yana da khibra sosai game da aikin hajji. Za ga wannan tun a da a ɗabi'ar magabata, wannan abin da ake kira yanzu takhassusi, shine a ce wani a ɓangare kaza ya ƙware na ilimi, ko ya yi shahara da ɓangare kaza a ilimi. Wannan tun zamanin Annabi haka sahabbai suke sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu akwai sahabban da sun shahara da ƙware ilimin gado, kamar yanzu Zaidu bin Sabit, ya ga zo ana rabon gado duk sahabbai shiru suke mishi, saboda a'lamukum bil fara'id shi ne Zaid, ya yi kowa ƙware harkar rabon gado. In za ka zo babin tafsiri, su Abdullahi bin Abbas ne za ka ji su ne ake tasawa gaba, su suka shahara da wannan. Su me ake cewa Ali bin Abi Talib, su Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi bin Mas'ud da makamantansu, haka za ka ji sun ƙware a babin tafsiri. Haka a matsaloli na fiqhu, haka zo zance halal da haram, To Mu'adh bin Jabal kowa sai dai ya saka mai yanzu. An fahimci wannan? In kuma aka zo su waye suka yi hardar hadisai, to nan sai kowa ya sallama musu Abu Huraira. Haka Allah madaukakin sarki a cikin rahamar shi ya raba sahabbai, wannan ya bashi ƙwarewa a fanni kaza, wannan ya bashi ƙwarewa a wannan ɓangare. Yanzu ya ka zo zancen jihadi, wanda kahirai ma in sun gansu jikinsu rawa yake, to sai ka ji an fara zancen su Khalid ibn al-Walid ko irin su Ali bin Abi Talib, su Umar ibn al-Khattab da makamantansu. An fahimci wannan? Akwai wanda su kuma in dai za a zo a yi bayanin hidima, yin ayyuka na hidimta ma Annabi alaihi salatu wassalam, to a nan kuma dole za ka yi sunan su Anas ya fara bayyana. Abin da ya shahi mu'amala da babin tarbiyya da babin yi ma Annabi hidima da labarun mu'amalar shi cikin gida da sauransu, waɗansu ɓangaren su, wannan a bakin su Anas za ka rinka jin wannan karatu. To haka ko yanzu ɗalibai suke, za ga wani ɗalibin da an zo an fara rabon gado sai ya shi ɗib kamar an ɗauke huta, komai baya gane a ciki. Ko a ekol ma ai haka ne, wani da an zo an fara zana mat ɗin nan, to shi ya yi desactive kenan, ya yi desactive shi ba bai san inda ake ba kuma. Amma in za ka zo mai faransai, to ko mushen in ya zo gabatar da darasi sai ya yi da gaske, yana yi yana la'akari da shi. An fahimci wannan? To haka Allah yake raba mu mutane baiwa, kowa da baiwar da Allah ya bashi. Wa fil Bukhari, Malik ya zo a Sahih Bukhari, anna Umara radiyallahu anhu, cewa Umar dan Khattab huwa alladhi waqqata zata irq. Wadan suka ce Umar bin al-Khattab shine ya sanya ma mutanen Iraki, ya ce su rinka ɗaukar harama daga zata irq. Wadansu malamai sukan ce a nan ijtihadi ne Umar yayi, sai kuma ijtihadin ya dace da sunna. An fahimci wannan? Kun san Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya bashi. Allah ya mishi baiwar in yayi magana ta dace da abin da Allah yake so. Wani lokaci tun kamin ma aya ta sauko, tun kamin aya ta sauko, Umar zai yi magana, ra'ayin da ya bayar sai aya ta sauko Allah ya ce ra'ayin nan na Umar shine daidai. An fahimci wannan? Wannan ya faru a cikin ababe da yawa. Haka a matsalolin ayoyi na misali da aka zo in an gama dawafi maqamu Ibrahim a tsaya a yi raka'a biyu. Sai Umar bin Al-Khattab ya ce da dai a ce in an gama dawafi a yi raka'a biyu. Sai Allah ya saukar da aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sa shamaki tsakanin matan Annabi alaihi salatu wassalam da sauran mutane. Umar ne zai ce ma Annabi, ya ce ya kamata a ce gidanka an sa shamaki da mutane, kar a zo kowane da mutumin ƙwarai da mutumin banza da minahiki da kahiri da fajiri, kowa na diran ma a gida. Sai Allah ya saukar da ayatul hijab. An fahimci wannan? To har bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam akwai sunnonin da Umar bai ji su ba, amma za a zo sai ya yi fatawa, sai a samu wani sahabi ya zo ya ce a wannan fatawar daidai take da wani hadisi da ya taɓa shi. Kamar abin da ya faru lokacin da aka samu ta'un, aka samu wani ciyo mai gama al'umma, kamar irin kolera haka aka samu a ƙasar Sham. Umar ya kwaso sahabbai muhajirai da ansar da makamantansu, za su shiga Sham, sai aka tare shi aka ce mishi annoba ta shigo ƙasar nan. Da haka sai aka fara shawara, za a shiga garin ne ko za a koma ne? Tunda Umar yana ganin annoba ce, ga manya-manyan sahabbai tare da shi, mai yiwuwa ya aka shiga da su cikin wannan annobar duk ta bi su ta ɗauke su. Aka zauna aka yi tattauna, ya tara muhajirai ya tattauna da su, ya tara ansar ya tattauna da su, ya tara duk wanda yake ganin sun dace a tattauna da su. Daga ƙarshe dai Umar ya ce bayan shawara da na yi da mutane, abin da na yanke na hukunci shine kawai komawa za mu yi, ba za mu shiga ba. Sai ɗaya daga cikin mutane ce mishi, ya Umar, yaya za a ce kana gudun ƙaddara Allah? In Allah ya ƙaddara za ku mutu, ko kun shiga za ku mutu, in ma ba ku shiga za ku mutu. Ya ce lau ghairuka qalaha ya Aba Ubaida. Ya ce da a ce wani ya kai wannan maganar ba kai ba. Ya ce na firru min qadarillah ila qadarillah. Wannan ƙaddarar ce muke gudu, ta Allah ce ko inda za mu ɗin cikin ƙaddararwa za mu, ta Allah ce. To ana nan sai ga wani sahabi ya zo, sai aka ce kaji kaji abin da ya faru, kuma Umar ya ce a koma. Ya ce abin da ya daidai ne, akwai hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce Annabi ya ce in kun ji labarin annoba ta sauka a wani gari, to waɗanda ke ciki kada su hida, saboda me? Dan kada su yaɗa cutar waje. Wayanda ba su ciki Su kuma kada su shiga, saboda kar su jefa kansu cikin abin da ba a so. Wannan ita ce ka'idar da daga baya tura suka ce sun yi bincike sun gane in akwai cuta ta annoba bai kamata wanda ke waje ba su shigo. Wannan mun gama da shi shekaru sama da shekara 1400 an gama muna da shi. Yanzu ne binciken ku ya kai. Wani malami ya yi rubuce-rubuce a lokacin matsalar corona, ya ce ababen mujizoji, abubuwan da ke ƙara tabbatar da annabtar Annabi alaihi salatu wassalam game da cutar corona, game da cuta ta corona. Aka waye gari ka'idodi da yawa da Annabi ya bayar alaihi salatu wassalam, sai gashi an koma ana ɗabbaka su. In mace ta sa niƙabi kana mata izgili, amma yanzu dole ka sa takunkumi kamar raƙumi. Ba an ce a sa niƙabi an kiya ba? Yawa, ko bai shari masallaci ba zai sharu gidan karuwai, ba kasuwa ba. Yawa. Wa inda Ahmada wa Abi Dawud wa Tirmidhi, ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud da Jami'u Tirmidhi an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam waqata li ahli al-mashriq, ya sanya ma mutanen gabas al-aqiq. Al-aqiq ya zamanto musu shine wurin ɗaukar haramarsu. To a wannan babi hadisan da malai kawo, miƙati nawa aka samu? Mutanen Madina Dhulhulaifa guda ɗaya kenan, mutanen Sham Juhfa guda biyu, mutanen Najdu Qarnal Manazil uku kenan ko, mutanen Yaman Yalamlam guda huɗu. To in muka zo kan wannan hadisi da ya kawo daga baya na Umar bin Al-Khattab, za ta irka guda biyar, ahlul mashriq al-aqiq guda shida kenan. A ayan Makka ba su da miƙati. Hatta ahlu Makka min Makka, Makka ba miƙati ba ne dan suna nan ne. Wa man kana duna zalika fa min haythu ansha, hatta ahlu Makka min Makka kenan. Babu wujuhil ihrami wa sifatihi, babin da za a yi bayanin huskokin ɗaukar harama da kuma siffar yadda ake ɗaukar harama. An fahimci wannan? To kamar yadda na yi bayani a baya, aikin hajji na daga cikin babukan da galibi in ma ana darasin su mutane ba su cika zuwa ba. Mutum ce abin da ake gai duk ba ne ganewa. A shekarun baya da suka wuce muna karatun Umdatul Ahkam, da muka zo a nan masallacin muka zo Kitabul Hajji, sai na mutane sun dan fara, daga ƙarshe ma tsallake shi muka yi. To duk da yake yanzu alhamdulillah akwai ɗalibai wanda suna bibiya, shi yasa kuke nan ganin ana karatun hajji ina shigo da waɗansu ababe saboda kowa ya samu rabon shi. Yawwa. To nan malam zai bayani ne game da wujuhul ihram, huskokin harama, wa sifatihi, da siffar yadda ake ɗaukar harama. Su huskoki na harama, abin da malam yake nuhi da su shine kalolin aikin hajjin da akwai. Aikin hajji muna da kala ne guda uku, banda umara, wadda ita abin da muka gayi na cewa aikin hajji yana da watanni, wannan bai shahi umara ba. Ita umara a tsawon shekara kowane wata kana iya zuwa kai umara, ya sha bamban da aikin hajji. To haka ɗaukar harama ta aikin hajji iri uku ne. Akwai abin da ake ce ma al-ifradu. Abin da al-ifrad shi ne mutum ya je ya yi balaguro a cikin watannin aikin hajji, ya ɗau haramar aikin hajji ita kaɗai ba tare da ya yi umra ba ya dawo. Ifrad kenan, wato ya yi hajji ita kaɗai bai haɗa ta da umra ba. An fahimci wannan? Sai ya zamanto a balaguran da ya yi a cikin watannin aikin hajji har sai da ya je ya dawo bai yi umra ba, hajji kaɗai ya yi sai ya dawo, sai a ce afrada bil hajji. Wanda waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa ifradi yahi, saboda mai daga cikin sahabbai irin su Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a zamanin shekan ce mutane su yi ifradi, ba dan yana ganin waɗancan nau'ukan aikin hajjin ba su da kyau ba, a'a, sai dan yana so kada ɗakin Ka'aba ya yanke daga masu samun ziyara. Kai balaguro ka je kai hajji ita kaɗai ka dawo. Wani lokacin kana son umra, kai balaguro ka je kai umra ka dawo. Sai ya zamanto ko da yaushe ana hada-hadar zuwa da kai da komowa a wajen aikin hajji, a wajen ɗakin Ka'aba.
Wanda wannan shine abun da mazhabar Malikiya suka ɗauka, suka ce al-ifradu afdal. An fahimta? Na biyu, muna da abun da ake kira al-qiran, wanda shine irin aikin hajjin da Annabi yayi alaihi salatu wassalam. Qirani shine a cikin watannin aikin hajji kai harama, ka ɗauki niyyar aikin hajji da umara a tare. Daga lokacin da ka ɗauki haramar, ba za ka warware ihramin ka sai da ka gama aikin hajji. An fahimta? In ka zo kai umara ka ida, ba za ka warware ba, kana nan cikin haramarka. An fahimta? Sai kuma ka ci gaba da hajjinka, sai in ka ida sai ka warware gaba ɗaya. Kenan wannan shi kuma qiran, wato shine gwamutsawa, haɗawa, goyawa. Ka goya hajji da umara a cikin balaguro guda a watannin aikin hajji ba tare da warwarewa ba tsakanin hajji ko umara ɗin. An fahimci wannan? Wannan shine qirani, kuma shine irin aikin hajjin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Na uku shine wanda ake kira at-tamattu. Kalmar tamattu shine jin daɗi. An fahimta? To shi kuma tamattu'i shine za ka yi balaguro ne a watannin aikin hajji. Bayan ka yi balaguro a watannin aikin hajji, sai ka yi aikin hajji da umara a cikin wannan balaguron guda, sai dai kana rabe su da warware ihrami. In ka yi umara ka ida, sai ka warware haramarka. Sai an zo ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, ka sake ɗaukar haramar aikin hajji, sai ka yi aikin hajji kuma. Kenan sai ya zamanto a balaguro guda ka yi hajji, ka yi umara, sai dai me, ka rabe tsakaninsu. Bayan ka yi umara ka kwance da ka ida, sannan sai yau tarwiya, ranar ta 8 ga Zulhijja, ka sake ɗaukar sabuwar harama ta aikin hajji. Me bambancin kirani da aikin da tamattu'i? Bambancin guda ne. Shi kirani in ka ɗauka a tare sai ka yi hajji da umara sannan ka warware. Tamattu'i kuma in ka gama umara za ka warware, sannan daga baya sai ka ɗora da aikin hajji, amma dai balaguro guda ne. To wannan tamattu'in ya fi dukkan nau'ukan aikin hajjin da ake yi, saboda Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtul hadi. Yace da baya tana dawowa gaba, to da ban koro hadaya ta ba in ɗauko ƙirani, da tamattu'i zan yi. Tunda da aka zo tare da Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai, da aka zo wani mataki sai yake ce ma sahabbai, da aka zo wayansu sun ɗauko niyyar hajji, waɗansu sun ɗauko niyyar umara, waɗansu sun ɗauko niyyar umara da hajji. Sai ya ce duk wanda ya ɗauko niyyar hajji ya warware ta, ya maida ta umara. Da aka yi umara aka ƙare, ya ce kowa ya warware. An fahimta? Sannan kuma daga baya a sake ɗaukar niyyar aikin hajji. Sai waɗansu daga cikin sahabbai kamar sun damu, ya kai sun ɗauko niyyar hajji an ce su maida ta umara. Saboda me? Na daga cikin abubuwan da a zamanin jahiliya mutane na kyamar su, ka yi umara ka warware, sannan kuma ka goya aikin hajji. Har suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu za mu zo Mina wa zakaru ahadina yaqturu, ɗaya daga cikinmu al'aura shi na ɗigar mani. Me ma'anar wannan magana? Ai in ka gama aikin umara, in ka warware, in kana da matarka tare da kai, yanzu mu'amalar aure ta halatta tsakaninku da ita. To ba mamaki har dab da ɗaukar harama ka yi kwanciya da sannan ka wuce ka ɗauki haramar aikin hajji. To sai Annabi ya so ya kwantar musu da hankali alaihi salatu wassalam, da nuna cewa wannan ɗabi'ar su manta da ita. Ya ce ni da kaina da baya na dawowa gaba da haka zan yi aikin tamattu'i kenan. Da wannan ne Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan ya nuna cewa aikin tamattu'i ya yi dukkan nau'ukan aikin hajji lada. An fahimci wannan? To wasifatihi, bayanin sifar ihrami din. Wa an Aisha radiyallahu anha, malai ce an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat, Aisha take cewa radiyallahu anha, kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, tace mun hita tare da Annabi alaihi salatu wassalam ama hajjatil wada', shekarar hajjin bankwana. Mun gayi a baya cewa Annabi alaihi salatu wassalam a rayuwar shi so ɗaya aikin hajji, ita ce ta farkon shi alaihi salatu wassalam, kuma ita ce ta ƙarshe. To a cikinta ya yi masahabbai bankwana, tunda da mutane suka ji Annabi zai je aiki hajji alaihi salatu wassalam, ko ina daga sassan duniya musulmai suka yi ta gangarowa. Shine da ya musu huɗu ba ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ta yiwu Ba zan sake haɗuwa da ku ba a wannan wurin bayan wannan shekara. Da haka sai ya zamanto ya yi ma mutane ban kwana a lokacin. To sai aka rinka kiran wannan hajjin da hajjatul wada, hajjin ban kwana. Da haka aikin hajji so ɗaya taɓa yi, amma umarawa so uku yayi umara, so uku yayi umara. In an haɗa da wadda ya cikin aikin hajji sun zamanto huɗu kenan. Kenan umara guda huɗu yayi da aikin hajji alaihi salatu wassalam. Sannan wannan na nuna maka cewa kenan annabi ya yi umara alaihi salatu wassalam kamin aikin hajji. Da wannan malamai suke cewa ya halatta mutum ko bai aikin hajji bai je ya umara. An fahimta? Ya halatta mutum ya yi haka tunda annabi alaihi salatu wassalam ya yi haka. To da aka taso, Aisha take cewa kharajna ma'a rasulillahi, ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama, mun hita tare da annabi alaihi salatu wassalam ama hajjatul wada, a shekarar da aka yi hajjin bankwana. Nan tana nuhin sun hito daga Madina. A lokacin da suka hito daga Madina, sun hito ne a lokacin da Zulqa'ada sauran shi kwana 5 ya ƙare, sauran kwana 5 watan Zulqa'ada ya ƙare suka hito daga Madina. Kuma bayan sallar azhar suka hita, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim mai tabbatar da haka. Sai take cewa faminna man ahalla bi umara, daga cikin mu akwai wanda suka ɗauki niyyar umara, wato sun ɗaga murya. Ahalla, al-ihlal asalin shi abin da ake nuhi shine raf'u saut, ɗaga murya. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Al-ihlal shine raf'u saut a asali. To sai ya zamanto daga baya in mutum ya ɗauki harama ta wani aiki na hajji ko umara, sai a ce ahalla bil umara, ya ɗaga murya da umara, wato ya ɗauki niyyar umara, ko ahalla bil hajji, ya ɗauki niyyar aikin hajji. To daga cikin tawagar da annabi alaihi salatu wassalam ya hito da ita akwai wanda sun ɗauki niyyar umara ne. Wa minna, daga cikin mu akwai man ahalla bi hajjin wa umara, akwai wanda sun ɗaga muryar su da aikin hajji da umara a tare. Wannan shine mi qirani kenan, sun haɗa hajji da umara a tare, shine aikin qirani. Wa minna man ahalla bi hajjin, daga cikinmu akwai wanda sun ɗaga muryar su ne da aikin hajji kawai, ifradi kenan. An fahimci wannan? Ta ce wa ahalla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil hajj, shi kuma annabi ya ɗauki niyya alaihi salatu wassalam, ya ɗaga murya bil hajji, da aikin hajji. Yanzu na Aisha, kaga in ka kalli zahirin wannan maganar kamar hajji kaɗai annabi ya ɗauka alaihi salatu wassalam. Mugummi muka ce yayi qirani. To wannan maganar da Aisha take yi, za ga sahabban da suka rawaito aikin hajjin da annabi ya alaihi salatu wassalam, in ka ga maganganun su lokaci sai ka kamar suna cin karo da juna. Wani ya ce ya daga murya da aikin hajji, wani ya ce ya yi tamattu'i, wani ya ce ya yi qirani. An fahimta? To malamai sukan ce babu cin karo tsakanin wannan. Jami'in da malamai suke yi kusan guda biyu ne amsar da suke bayarwa. Na ɗaya, waɗansu kan ce a karon farko ya fara ɗaga murya ne da aikin hajji, daga baya ya shigar da umarar, sai suka zama qirani. Waɗansu kuma sukan ce a'a, annabi alaihi salatu wasallam a cikin qiranin nan ya ɗaiɗaita ayyukan ne ta yadda in ka gan shi zaka aza siffar ifradi ce. Da haka wanda suke ganin shi ya yi ayyukan a ɗaya ɗaya bai maimaita ba, sai su ɗauka cewa ifradi ne ya yi, ashe ba su san ba ƙirani ne da wannan siffar. An fahimta? Haka waɗansu malamai ke faɗa game da jam'i tsakanin wannan. Masu cewa ya yi tamattu'i kuma nan sai ya zamanto abin da suke nuhi da tamattu'i kawai mujarradin samun damar haɗa hajji da umara a balaguro guda ba tare da an rabe su ba, shi da abin da suke nuhi da tamattu'i. Amma haƙiƙanin abin da ya shi ne ƙirani. Fa amma man ahalla bi umratin fa halla, amma inda suka ɗauki niyyar umara suna zuwa suka gama umararsu a halla sai suka warware. An fahimci wannan? Wato waɗanda daga cikin sahabbai wanda suka zo da niyyar umara, ana zuwa da suka yi umarar suka ƙare, a halla sai suka warware. Wa amma man ahalla bi hajjin, amma waɗanda suka ɗaga muryarsu da aikin hajji suka yi ifradi, au ko kuma jama'al hajja wal umara, ko kuma sun goya hajji da umara suka yi kirani, su waɗannan falam ya hillu, ba su warware haramar su ba hatta kana yawmun nahari, sai da aka zo ranar layya, a ranar suka kwance ihramin su.
Wanda waɗansu hadisan na nuna cewa wanda suka ɗauko aikin hajjin nan, asali annabi cewa su mai da hajjin ta koma umra alaihi salatu wassalam. Da haka sai suka yi umra suka warware, sai suka ƙara ɗaukar niyya ta ainihin hajji daga baya, sai ya zamanto sun yi tamattu'i. Malai ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi din Bukhari da Muslim su ainihin rawaito shi. Tayyib. Malam sai ya ce babul ihram wama ya ta'allaqu bih, babin da yake bayani game da ɗaukar harama da abun da yake da alaƙa da ita. Me harama a shari'a? Asali idan aka ce harama a shari'a shine ɗaukar niyyar shiga cikin aikin hajji ko shiga cikin umara, ko kuma su biyu ɗin a tare, hajjin da umara. Wannan shine ihrami. An fahimci wannan? Duk da daga baya mutane sun yi tasahuli a wajen furta kalma ɗin, har ta kai inda ma har kayan da mutum yake sana ce musu ihrami. Wannan kawai babi ne na a yi ta aiki da kalma har ta yi sauƙi ya zama to koma ma ana gayi a kanta. An fahimta, sassauci ne kawai, amma asali wannan shine ihrami ɗin. Da haka saka tuhon asali ba su ba ne ihrami. Duk da yanzu waɗansu daga cikin ku sun ce mini kayan ma ihrami ake rubuta gare su, wanda wannan laisa bi sahi, ba haka nan ba ne. Kamar a saka musu ihrami, a kira su su karan kansu kayan da ihrami, asali ba daidai ba ne, kuskure ne. Tun daga ya ka ɗauki haramar ba ko baka sa kayan ba. Da mutum ya zo misali miƙati sai ya ɗauki harama, bai cire kayan shi na gida ba, aikin ya ɗauku, sai dai yanzu a dawo a tattauna matsalar kayan da bai cire ba. Kenan wannan ya nuna maka cewa ihrami din ba shine wannan hararen kayan da ake sa ba. An gane wannan? To a nan waɗansu kan ce tunda mutum ya zo ya ɗauki harama yakan ce labbaika Allahumma hajjatan, ko labbaika Allahumma umara, ko labbaika Allahumma hajjan wa umara, kamar mutum ya ga niyya ne da baki. Sai su ce to ina masu cewa gayin niyya bid'a ne, ai ga annabi ya faɗa a aikin hajji alaihi salatu wassalam. Sai mu ce baka fahimci karatun ba ne mallam. Shi wannan ɗaga murya da mutum yake yi yana ba da labarin niyyar da ya ɗauka ne, ba ita ce niyyar ba. Asu ita niyya ya dama ya ce niyya mahallu halqalb, a cikin zuciya ne wurin ta yake. An fahimta? Niyya ita ce Bahaushe ke ce ma nuhi, wane ya nuhi kaza. Nuhi kuma abu ne a zuciyarka. An fahimci wannan? Sannan ko da a babin mun yarda ma niyyar ce annabi ya gai alayhi salatu wassalam, to a hajji da umara kawai yayi wannan. To kai me yasa kake a sallah da arwallah? Kaga kai kalho kenan. To ballantana ba haka ba ne. An fahimci wannan? Da haka labartawa ne yake. Da haka wanda zaka yi suna ce Allahumma inni nawaitul ihrama ko Allahumma inni nawaitul hajj, wannan kuskure ne. Niyya ba ta da karatu a musulunci. A arwalla in ka zo kawai bismillah bakin ta kenan. Kamar yadda muka saba bayani, asali fa mai hankali bai iya aiki ba da niyya ba. Dan da ka san mi kake nan gaito ka ɗauki niyya kenan. Da haka da ka zo da ka tashi za ka ɗaukar buta ko sahani saboda arwalla, niyyar ta ƙullu kenan. Dan za ka je ka yi arwalla ne, ka san mi za ka yi. Da ka gama arwalla ka kamo hanya daga gidanka ka tinkari masallaci, ko kai ba kai ba, ko wanda ya ganka da kai ma yana ganin alamun cewa na masallaci ne zaya. Haka ne? Balma akwai wanda yanzu ka gansu daga cikin al'umma, akwai wanda in ka gansu da ka gansu ma ka san lokacin sallah yayi. Ko ba ka da agogo, da wane ya huce sai ka ce wane ya huce lokacin sallah yayi. Akwai su har a nan muna da su. Daga cikin su akwai wani wanda ya rasu yanzu rahimahullah, Allah ya ji kanshi ya mishi gafara. Ɗaya daga cikin jandarmomi ne da ya zama nan. Makwabtan shi ke cewa da kaji ba daidai din shi ya wuce to lokacin sallah yayi. Saboda me? Yana kula, yana kula. Amma wanda kaji fa ya huce to ka san ya je bala'i kenan. Ya je akwai sharrin da zai je kullawa. To da haka ko wani yana akwai alamomin da ke nuna maka cewa wani abu kaza da yake ga abin da yake nuhi da shi. Mala ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, yake cewa ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama illa min indil masjid. Annabi bai daga muryar shi ba alaihi salatu wassalam da nau'in aikin da yayi haramar shi illa min indil masjid, sai dai a masallaci. Almasjidu Almasjidu, masallaci. Wani masallaci ake nufi ana? Ba masallacin shi wani Madina ba, a masallaci ne akwai a Zulhulaifa, a wurin ɗaukar haramar. Masallaci ne akwai wanda asuli masallaci ne da mutane suke suna ibada a cikin shi. Da haka a wajen wannan masallacin Abdullahi bin Umar ya ce nan annabi ya ɗauki alaihi salatu wasallam ya ɗauki harama, dan a nan suka ji ya ɗaga muryar shi. An fahimci wannan? Dan ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim kamar yadda ya zo a wannan, Abdullahi bin Umar yake cewa masu cewa Baida'u a nan ne annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaga murya, so ya ce kuskure suka yi. Ya ce annabi alaihi salatu wassalam a masallacin Zulhulaifa a nan ya ɗaga murya. To kaga wannan maganar ma mai cewa Baida'u a nan ne annabi ya ɗaga murya alaihi salatu wassalam ko a masallacin Zulhulaifa, shi ma babu cin karo asuli. Tunda in ka ɗauki harama za a ji kana labbaika yi. Wa'anda suka ji shi a masallaci yayi haka sai su ce a masallaci ya ɗaga murya. Wa'anda ba su ji shi ba a lokacin, sai da aka zo Baida'u suka ji yana yi, sai suka ce Baida'u ya ɗauka. Da haka wani lokaci za ka yi ganin mutane biyu sun yi maganganu daban-daban kuma kowa yana da gaskiya cikinsu. An fahimta? An fahimci wannan? Kamar yanzu misali wanda ya ji annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaga murya da aikin hajji da umarar da ya ɗauka a masallaci na Zulhulaifa, in ya zo riwaya mi zai ce? Sai ce a masallaci annabi ya ɗauka, a nan ni na shi alaihi salatu wassalam. Wani kuma a lokacin bai shiya ba, a Baida'u ya shi, shi kuma in ya zo riwaya mi zai ce? A Baida'u annabi na shi ya ɗaga murya alaihi salatu wassalam. Kenan sai ya zama to dukkan su biyu da gaske suke, sai dai kowanne ya rawaito abin da ya ji ne. An fahimci wannan? Misali yanzu Aisha radiyallahu anha take cewa duk wanda ya baka labarin cewa annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa yin hitsari daga tsaye to ya maka ƙarya. Saboda mai wannan ta sani a iyakacin rayuwar da annabi ya alaihi salatu wassalam a cikin gidan shi, in ya shiga makewaya baya bawali alaihi salatu wassalam daga tsaye. To shi kenan sai ga hadisi a Bukhari, Huzaifa ɗaya daga cikin sahabbai ya ce wata rana su da annabi alaihi salatu wassalam suna tahiya, suka zo daidai wata shara, ya yi tsari nan a tsaye, ya ce har ma ya ce mishi ya zo ya tsaya a bayan shi. Shi kuma yanzu mu ya rawaito abin da ya faru tare da shi. Cikin biyu ɗin wanne za ka ƙaryata? Ko ɗaya, ko wanne yana da gaskiya. Saboda ita Aisha tana ba da labarin abin da ya a cikin gida, wanda shine ɗabi'ar shi ta asuli da al'adar shi ta asuli. Amma yanzu nan wani abu ne ya taso da yasa annabi ya yi haka alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai suka ce saboda wurin shara ce, ta yi in ya tsugunna alaihi salatu wassalam tuhon shi za su iya ɗaukar najasa da sauransu, da haka anan sai ya yi tsaye. Wanda wannan wani lokaci yakan sha bamban daga al'ada zuwa al'ada. Yanzu a ƙasashen Hausa yana ga liman tsaye ya yi arwalla, yana hitsari, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce wallahi tsaye ke hitsari kamar arne. Kaga abun ya sha bamban daga al'ada ne zuwa al'ada. Asalin shi ba haramun ba ne, asalin shi ba haramun ba ne, sai dai ka linka lura da yanayin al'ummar da kake rayuwa a ciki. Akwai abin da halal ne, amma abin ya riga ya gurɓace a idon al'adar mutanenka, to sai ka bari sai da suka fahimci cewa abun na halal ne sai ka yi. Yanzu akwai wanda na saba ce muku ya taba ce min su a garinsu liman bai hawa moto. A ga liman bisa moto, a inna lillahi wa inna ilaihi, liman ya lalace. To mu kuma yanzu a nan fa kuma abin da zai baka mamaki, ya ce a can garin su liman yana hawan jaki, sai ya hau jaki lahiya lau. Na ce amma dai wannan mutanen naku abun kamar keta, an waye an bar jaki an hau babur, shi liman an bar shi bisa jaki. Amma ga yanzu nan fa liman sai ya hau moton shi ba abin da ya sha mai kai. To da haka wani lokaci abubuwan sukan sha bamban daga al'ada zuwa al'ada. Kamar yanzu aje gashi, aje gashi, annabi alaihi salatu wasalam al'ummar da ya taso ciki maza suna barin gashi. Shi yasa shi da kanshi yakan bar gashin shi, wani lokaci ya kawo daidai kunnuwan shi, wani lokaci ya sauko amma bai taba kahwada, wani lokaci ma ya sauko har ya buga kahwadar shi. An fahimci wannan? Saboda me? Saboda a al'ummar shi alaihi salatu wassalam mutane na aje gashi ko da maza. Kai balma a hadithin Ummu Hani wanda al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito cikin Ash-Shama'il, yace annabi ya kitse Gashin kanshi alaihi salatu wassalam yayi mangaye guda uku. To mu yanzu a nan in ka ga liman da gashi ko liman ya kitso ya zo masallaci, saboda al'adar mu bata saba da wannan ba. Da haka yanzu a nan ƙasashen mu kai haka din haramun ne. Saboda me? In kai haka ka kwatanta kanka da mata. Annabi kuma ya ce Allah ya la'anci namijin da yake kamanta kanshi da mata. Tunda siffar aje gashi a ƙasashenmu ga maza, ko dai mutumin banza kamar irin wanda za ga 'yan daudu ne ko rastaman ɗin nan, ko wanda suke kamantar da kansu da mata, su ne ke yi. Da haka haramun ne ke yi. Amma in ka je ƙasashen da maza na aje gashi, to a nan ka aje gashi ba matsala ba ne. Anan ka aje gashi ba matsala ba ne, saboda al'adun sun sha bamban, yanayin da ɗabi'ar ba guda ba ne. Kamar yanzu ko da ɗaura zane a ƙasashenmu nan, namiji bai ɗaura zane. Da an ga liman ya hito da zane to babu alheri. Amma in ka zo waɗansu yankuna, yankunan Yarbawa da sauran ƙasashen Laraba irin su Yaman da sauransu, za a ga mazan su izari suke ɗaura zane da Indiya da sauransu ɗin nan. Can in ka zo sai ka ɗaura zanen ka ba matsala ba ne. Eh, ka ƴan Yaman sai ga mutum da zane kuma ya sa costume. To mu yanzu da Allah in ka gamu da liman ya ɗauro zane kuma ya sa costume, ai sai a ce a nemo ya da Allah da kingin wuri.
Pissoir kin nan na inda ake hisari.
Eh.
En général duka da les pays développés c'est en haut. Babu wanda a ƙasa.
Eh, ya danganci yanki ne kamar yadda muka yi da al'adar mutane. Eh, na'am. Ina ga lokaci ya ƙure kuma wannan abun naka ya samu matsala. Mu kwana nan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu sake tashi babul ihram wa ma yata'allaqu bi. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.